Gane yayi baki, Rabbu kwararren mai fenti, makerin dogo har da gajere, molin ka bashi yin datti. Ka bawa kowa, ka jarraba kowa, wanda ya ci ya ɗau saiti. A tsarin ka babu ojanti, sannu sannu ba ta lati. Yarda in daga kar da na faɗi na kai wurin da ba a kaiwa, na ɗauki girman kowa in tafka a kar na birne inuwa. Na dama dan ko na riba ko aina ya faɗi dan ba shi zuwa. Mutum mutuwa da mantawa, ba da farko da karar ruwa. Madawwami guda ne yabka zulzulal wal ikiram, kai ne hakan ya sa ka dawwama salatin nan da babu wanda ya gane. Nufi na taslimi, ko dai ka ɗauki bashin saka biya ne, tsakanin sufa da suna ne, ko in ce gwani da gwarzo ne. Allah ka kara kara salatin adadin girma da mukami, ya zarce faɗi ya girma zai takarari ake da an yi kwami. Ga wanda shi ne ya kai a kira shi mutum, muje suratul najmi wal karimul mukarram, mursalin da anbiya limami. Nuni nake da hasken nan da Nana Amina ta ɗauka a ciki, shi yasa cikin ta babu tudu, ba ta laulayi ko zaman ɗaki. Shi tiratuwa ya ta kai shi gabanta da sujjada bare ta raki. Mu kuwa ina ruwan makwaki, kullum uwar mu sai ta yi kaki, saboda ta ɗauka zanta cikin ta sai ta yi ta amai da ruwa. Hakan mutum wai ya ce annabi tamkarsa ne banda taɓewa, tazarar kamar matacce ne da wanda ke rayuwar da ba mutuwa. Walga taɓo ba ta rabowa, ratar tafi nan matsabawa, kujerarsa tashi ce, wani bai isa motsi ba ma bare ya hai. Taskar Rabu tashi ne duka, komai ba ɗan ta yi bare ya siye. Shi ne mai gurin da tabarmar kowa ya tashi shi za ya mai. A kansa Rabbana zai tsiye bayan shekara 1000 a tsaye. Nai bincike na rasa, yau na zo shela zan so kuɗin bani. Waye ya san misalin laza kan girman gwani na Rabbani? Wa ina malamai da shehun ne, ku fasan bakin nan da ku nuni. A haku anyar duhu na Hausa ne, Rabu ne cikinsa ko dai ɗani. Kinkimo batun da zai rufe mai hankali har da masu sani. Ilimi da hankali su shari'a su sani, hakikarsa ba su gani. Shi karatunsa babu shi altafi, shi yayi dare ya fidda yini. To yan maza ya ku daura zani, ya girmuwa kar ka ba shi kani. Ilo ya zo kan ya zo a kawar da mahaifinsa don a gana kan, sannan mahaifiyar sai kakansa da kawunansa sun ɗanyi rikon. Makusantansa duk ana yi musu ɗauki guda guda da matarsa nan. Masu taimakonsa duka ba su nan, sai shi kadai yanzu mai magana. Duk duniya babu mai imani ba musulmi ya tunkara, shi shi kadai ne ya shaki kwalar duk duniya ya tsaye da fitsara. Kai ya Rasul, an sha fama da ɗawainiya da masu tijara, yau har da Yusuf a amshi kira. Da yanzu kowanmu da kwarkwara, da ba marabar wayis da gara. In ne tafakkuri zai in rasa mai zan kira ka ne Mamudu. Yau duk musulmin da ke duniya da wanda ya furta ashadu, kai ne silar duka aikin alkhairan da za a yi kwari da tudu, gabashin yammaci arewa kudu, yau ka fice gobe ma ka da duk wanda zai yi ko motsi a musulmai da ladanka a cikinsa, ballantana masu koyin suna tambaya ce cikin amsa. Ya sunan inda ka fara da inda kake yau da inda kai nesa? Wani kwai na ɗauka a ce na fasa, amma bari na ɗan kafe kusa. Kai ke da da office office na mukamai waɗanda ba kaidi. Kai annabi ga kaman zo kuma ulul azumi mai tashar lodi. Kai ne direban tukin kalamu ruhu Nuhu har da badaɗi. Ga habibin da Rabbu ke wa naɗi, Allah a shi ya ƙara zumuɗi. Ba gane wasan da ke a tsakanin wake bin nunawa ne ka ce Rabbu na da girma, shi ko ya ce ɗabi'un ka girma ne. Ka kira shi, shi ko ya ce ya ɗaukaka ambatan ka so hidima ne. Kara ko girmamawa ne, halacci kwarama kyauta ne. Cikin su wake da kyautarwa kuma ke halaccin tsakanin su. In an yi zikiri salati za a yi, to a bar musu kayan su. In gafarar da sunnawa zai rarrabewa a junan su. Qur'ani hadis kashe nafsu, wawul adabu mai kawar da musu. Swadi kulla wadi rasulu aminu bihi na rabauta. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, to na huta. Allah ya fahimci ban san shi bani, kai na sani ya sakan kota. Daga yau ladan ban da buƙata, na baka komai sakan sakata. Karfe na rubkar na motsa sai a cikin kar da duk halinka na musamman ake wa sharar fage a ɗan sasalo cikin waƙa. In dai na ce sai ya da faɗi mato na kaɗai yanzu sai saka kula mai rawa kar kaɗan taka ɗan samu gefe kaɗan faka. Ladabi ake yi na tsawa ake kan mu kalli zaki a dawa.
Facau mai tsimi har da kyarma, maza gaban maza, durkusar gwiwa, maulal mawali Imam Al-Sufi, kai ka tsara aikin halwa, baban Imami ya san abuwa, gatan Imam Husaini da kuwa. Kwai fawa asalin sharifai, gidan annabta ce gida a bishi ta ƙofa, kakar wulaya ubar risala, duka suna a ɗau siffa, sai da Amina da Sayyidina Abdallah da makudan dafa. Ku riƙe ni kar wani mun jifa, ku sani in fi ƙarfin karfa. Allah ka ƙari sabunta salati ga zatin da kai kira ya zaka, sau ninkin azabtuwar da aka yi wa sahabbai da ransu fansar ka, ƙara shi sau yawan gudunmawar ansar da yakunan su duka, Abakar, Umar, Usman su raka su a alkhairi su yi musabika. Kanan wani ya masoya ne da su karar da rayuwarsa a kai. Na kalli Shehu Tijjani da Jiyar Barhama gausuwa ne kai. Jibiri magashewa Abul fitowa ta sun ɗauki ruwi kan musu kai, mai jan bulo ka rufe musu kai, sun kasa gane ma yaya akai. Baban mu baban su ko sun so ko sun kishe ne a gaban su, yaya gara ta kan yi da dutse sai dai gani ragayar kusu. Maula ya ka riga ka bar musu aikin tsakanin su su ta musu, ai an yi walƙiya mun gansu, kira muke ayyuhan nasu, ayyuhan nasu, ayyuhan nasu, tashi mu riƙe mijin Hafsu.